Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala barakatu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka, ina muku fatan alkhairi, barka da wannan lokaci. Kamar yadda za ku ji wani sirri da ya fito fili na dalilin da yasa ake ɓoye ma ko kuma ake hana Iran mallakar makamin nukiliya, wanda a ɓoye ba a san cewar Iran tana da wannan makamin nukiliyan ba. Duk da dai ba rahoto ba ne da ya riga ya fito fili, amma hasashe ne. Za ku ji a wannan update yanda da wasu hanyoyi da wasu kuma dalilai waɗanda wasu masu mahimmanci ne, wasu marasa mahimmanci ne, da ya sa ba a so ma kan shi makamin nukiliya ya yawaita a ƙasashen duniya, wanda bita da ƙulli ne dai daga ƙarshe ake yi wa ƙasashen Musulunci don kar su mallaki makamin nukiliya, wanda zai zamanto cewa shine makami na kare dangi daga ƙarshen rikici. Ba tare da na cika ku da surutu ba, bari in karanto muku labarin kamar yadda kake. A gyara zama domin sauraro kuma fahimci yadda update ɗin yake, domin akwai ilimi mai tarin yawa a tattare da shi, musamman mu al'ummar Musulmai mazauna ƙasan Afirka. A yi sauraro lafiya. Me yasa Rasha da China suke son Iran ta mallaki makamin nukiliya a ɓoye? Tambaya mai nauyi da sirrin zai fito gashi kamar haka. A halin yanzu duniya tana kallon wani wasan kwaikwayo na diplomasiya da ƙwararru ne kawai suke iya hango sirrinsa. Tambayar da kowa ya kamata ya yi wa kansa ita ce, me yasa Rasha da China suke son nuna goyon baya ga Iran har ta kai ga matakin mallakar makamin nukiliya? Amsar tana da sauƙi, amma tana da haɗarin ji. Domin a yanzu haka Isra'ila ce kaɗai take da ikon nukiliya a dukkan faɗin Gabas ta Tsakiya. Muddin kuma tana riƙe da wannan kambun, to tasirin Amurka a yankin zai ci gaba da zama daram ba tare da ƙalubale ba. Wannan ne ya sa duk yadda Isra'ila take kai hare-hare a sassa daban-daban na yankin, ba a taɓa ganin wani takunkumi ko tsawa mai ƙarfi a kanta, domin tana da kariya ta musamman wadda babu wata ƙasa a kusa da ita da take da ita. Tarihi ya nuna cewa Isra'ila ba ta taɓa barin wata ƙasa a yankin ta kusa mallakar nukiliya ba. Idan har barazanar ta yi yawa, ba gargaɗi take yi ba, bugawa take yi. A shekarar 1981 ta ruguza matatar nukiliyar a Iraq ta zama kufai, sannan a 2007 ta goge wani wurin da ake zargin na nukiliya ne a Siriya daga taswirar duniya. Amma Iran ta zama babban mafarkin Isra'ila mai ba ta tsoro. Ko a yaƙin kwanaki 12 na watan Yunin 2025, Isra'ila ta kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran, tana tunanin za ta maimaita abin da ta yi wa Iraq da Siriya, amma sai ta tarar da cewa lissafi ya canza. Iran ta mayar da martani da ruwan makamai masu linzami waɗanda suka girgiza duniya, kuma duk da cewa an dakatar da tsarin nukiliyar nata, Tehran ta ƙi miƙa wuya. Rasha da China sun fahimci cewa ranar da Iran ta zama mai makamin nukiliya, to tasirin Amurka a Gabas ta Tsakiya zai fara rarrafe. Isra'ila, wadda ba ta yin wata-wata wajen kai hari a ko'ina, za ta fara tunani sau dubu kafin ta ɗaga yatsarta. Domin a cikin maƙwabtaka ta nukiliya, kuskure guda ɗaya zai iya canza ma'aunin iko na duniya har abada. Rasha tana buƙatar Iran mai ƙarfi don ta raba hankalin Amurka daga Ukraine, yayin da China take buƙatar tabbacin cewa makamashin da take samu daga yankin ba zai taɓa faɗawa ƙarƙashin ikon Amurka gaba ɗaya ba. Mallakar nukiliya ga Iran ba maganar makami ba ne kawai, magana ce ta ruguza mulkin mallaka na Amurka da buɗe ƙofar sabuwar duniya inda kowa zai ji tsoron kowa. A ra'ayinka, duniya za ta fi zama lafiya idan ƙasashe da yawa suka mallaki makamin nukiliya don kowa ya ji tsoron kowa, wato nuclear deterrence?
Ko kuwa hakan zai sa duniya ta kasance a bakin rami ne na halaka a kowane sakan? Za mu ji ra'ayoyinku daga comment section. Sannan sharhi akan wannan rahoton shine, wannan rahoto yana nuna mana cewar yadda Amurka take kulla makirci kala-kala tare da abokiyar yinta, wato Isra'ila, don ganin cewar kar Iran ta mallaki makamin nan domin su za ta ragu. So alhamdulillah, wannan kaɗan daga ciki kenan. Sai kuma kamar yadda kuka karanta, za ku ji da manya-manyan dalilai da suka haifar da haka. Za mu ji ra'ayoyin al'umma daga comment section domin tofa albarkacin bakinsu. Kada ku manta, Na Rasulu Update ke kawo muku wannan zazzafan update. Ku ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya. Allah ya amfanar da mu, Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Za mu leƙa comment section don jin ra'ayoyin al'umma. Inda wannan bawan Allah mai suna Yusuf Umar Faruk yake bayyana ra'ayinsa na cewar maganar kana kan hanya, duniya za ta fi zama lafiya sosai, amma koma Saudi Arabia da sauran irin ƙasashen Sunni, ƙila koma hakan zai iya kasancewa ƙalubale a wajensu, saboda suna ganin ƙila Iran ba ta ɗaya daga cikin 'yan aƙidunsu, hakan ya sa suke nuna mata wariya a wannan lokacin maimakon goyon baya. A tunanina, gara naka ya cutar da kai da wani ya cutar da kai. Wannan bawan Allah mai suna Yusuf, abin da yake nufi a nan shine yana ga kamar yana daga cikin dalilan da ya sa irin ƙasashen Amerikan ba sa goyon bayan Iran ta samu makamin nukiliya saboda bambancin aƙida, wato tsakanin Sunni da Shi'i. Sai kuma ya ƙara da cewar shi a ganinsa gara naka ya samu ƙwaƙƙwaran iko da a ce wani bare ya samu, don wataran saɓani yana haɗa ku da shi, to fa da yake ya riga san sirrinka, nan take zai halakar da kai. Kuma kowa ya riga ya san irin ƙawancen da ke tsakanin Amerika da Saudiya da kuma sanin irin ƙiyayyar da ke tsakanin Saudiya ga ƙasar Iran. Muna fatan Allah haɗa kawunan musulmai baki ɗaya, alfarmar Sayyidul Wujudu sallallahu alaihi wasallam. Inda wannan bawan Allah mai suna Zayyano Murtala yake bayyana ra'ayinsa na cewar rashin tsoro shine babban makamin duniya da kuma kariya, don haka kowa wacce ta mallaka ya fi. Mu ma kanmu Najeriya ya kamata mu mallaka. Babbar magana kenan. Wannan yana nufin babban makami shine rashin tsoro. So anya maganar wannan bawan Allah za ta zama haka kuwa? Duk fa rashin tsoron ka fa, in baka da kayan aiki fa, haka za a cin maka. To su kuma irin su makaman nukiliyan nan kayan su ne asalin kayan aiki na kare dangi. Ina Najeriya, ina nukiliya, dan uwa. Sai kuma ra'ayin wannan bawan Allah mai suna AD Smart, inda yake cewa mafita ita ce kowace ƙasa ta mallaki nata, idan ba haka ba kuwa yaƙi ba zai taɓa ƙarewa ba, saboda muna ji muna gani US take shiga duk ƙasar da ba ta da nuclear weapons ta yi yadda take so, misali Venezuela, Cuba da kuma Greenland. Duk taurin kan Kim Jong fa, saboda yana da nuclear weapons ne kaga US ba ta masa barazana. Wannan bawan Allah abin da yake magana akai ya ƙarfafi ko yana ganin cewar yana da kyau kowace ƙasa ta mallaka ko kuma manya-manyan ƙasashe, duba da cewar rashinsa ne ya sa American take ba mutane a cin kan da take so da kuma mulkin mallaka. Shine har ya bada misali da wannan shugaban ƙasar Koriya, wato Kim Jong, yake cewar dan fa yana da makamin nuclear weapon shi yasa American take tsoron shi, ko da ya neme ta da faɗa ba ta sauraron shi, saboda sun san cewar ya mallaki kayan aiki. Za mu ji ra'ayin na gaba kuma. Sai inda wannan bawan Allah mai suna Aminu yake bayyana ra'ayinsa na cewar gaskiya ina so Iran ta mallaki nukiliya, amma mallakar Iran zai buɗe yawaitar makamin nukiliya a duniya, kuma yawaitar shi haɗari ne ga duniya. Yawaitar shi haɗari ne ga duniya, musamman Afirka, saboda nan ne zai zama wajen gwajinsu idan suka mallake ta. Subhanallahi. To ɗan uwa ya bayyana ra'ayinsa, sai dai ya ce Nan zai zama wajen gwada makamin nukiliya, wanda kuma ba ma fatan haka, Allah ya kiyaye. Ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Abdullahi Jarmai, inda yake cewa idan har za a bar Isra'ila, wadda ta fi kowace ƙasa a duniyan nan aikata laifukan yaƙi, babu hujjan hana wasu ƙasashen su ma su mallaka. Rashin adalci shine tushen dukkan fitinu da muke fuskanta a duniyan nan. Wannan bawan Allah mai suna Abdullahi Jarmai ya yi matuƙar bayani mai mahimmanci. Kowa kuwa ya san yadda Isra'ila take aikata laifuffuka na ta'addanci, wanda hakan ya sa kuma suka bata lasisi na mallakar makamin nukiliya. Zai kasance ba adalci ba ne a hana wasu maƙotanta mallaka, musamman irin Iran, wacce ba ta yi ƙaurin suna ta ɓangaren nan ba. Wato kamar yadda ya faɗa dai, wannan abu duk yana leading ne da rashin adalci da yake haifar da fitintunu. Yan uwa, da haka aka muka kawo ƙarshen wannan update. Fatan za mu ƙara kasancewa da ku cikin update na gaba. Kada ku manta ku ci gaba da taya ƙasarmu, ƙasar Musulunci baki ɗaya, wato Iran, da kuma duk inda musulmai suke. Allah ya kare su da kariyarsu, da kariyarsa, afuwan. Ubangiji Allah shiga cikin lamarinmu, Allah kuma ya ƙara dawwama mana da ƙasarmu Najeriya lafiya da zaman lafiya da kuma abin da lafiya za ta ci. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.